Tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi ruwan wuta a jihar Tillaberi a ranar yau Talata. A wani rahoto da muka samu a safiyar yau Talata, jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar FDS suka kai wani hari na musamman wato ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tillaberi a wani ƙauye. Bayan da jami'an tsaron suka samu rahoto akan mutane masu ɗauke da makamai sun yi kaka gida a wannan ƙauyen, jami'an sun yi amfani da jirage marasa matuƙi da jiragen yaƙi inda suka yi ruwan wuta, kamar yadda za ku gani yadda wasu wato shaidun gani da ido suka ɗauki bidiyo suka turo mana yadda al'amarin ya gudana kamar haka. Wato jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar na sama mazajen fama wanda ba su san wasa ba, ba su san tsoro ba, kuma aikin su shine samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Nan lokacin da jami'an tsaron ne suka samu bayanan sirri akan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suka yi kaka gida a wannan ƙauye, jami'an tsaron suka yi amfani da jiragen yaƙi ta hanyar zubo wuta ce, wato amman wuta da jiragen nan na ƙasar Jamhuriyar Nijar hatsabibai wanda ba su san wasa ba. Jami'an tsaron sun babbake wannan wurare kuma sun yi nasara ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda har zuwa yanzu ba a bayyana adadin mutanen da aka ga bayan su ba a wannan hari da jami'an tsaro suka kai a jihar ta Tillaberi. Kuma wannan yana nuni da yadda jami'an tsaron suke ci gaba da bayar da gudunmawa, suke ci gaba da buɗe wuta akan duk wasu garuruwa inda aka san maɓoya ce ta 'yan ta'adda ko kuma mafakasu ce. Tun da daɗewa jami'an tsaron sun yi kira ga al'ummar gari, musamman ma mazauna karkara, akan su ba da goyon baya ga jami'an tsaro duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, wanda har aka ware layuka wanda zaka iya kira ba tare da ka sa kati ba. Sai dai wasu daga cikin al'ummar ƙauyuka suna taurin kunne ko kuma suna tsoron kai bayanai, wasu kuma suna ba da haɗin kai ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda jami'an tsaron suka yi amfani da wannan damar wajen zuwa suka yi ruwan wuta a wannan wuri ba tare da sanarwa ba kai tsaye. Sai dai wasu bayanai suna nuni da cewa wai akwai fararen hula wanda wannan hari ya ritsa da su. Sai dai har zuwa yanzu gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa wannan abu ta kai shi ne ga jami'an, wato jami'an ta sun kai wannan hari ne ga kungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma babu wasu bayanai wanda suke nuni da cewa jami'an tsaro sun yi kuskure na ganin bayan fararen hula kamar yadda wasu kafafen yada labarai da kuma masu suka al'amari da aikin jami'an tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato masu goyon bayan tsohuwar gwamnatin Bazoum wadda ta shuɗe. Suka da wani aiki wanda jami'an tsaro suka yi a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ya zamanto al'ada ga wannan mutanen. Wannan ya sanya bai yi tasiri a kunnuwan al'ummar Nijar ba, musamman ma masu amfani da kafofin yada labarai domin tabbatar da abubuwan da suke wakana. Kamar yadda kafar yada labarai ta DW ta bayyana, ta ce sama da mutane 10 wai aka ga bayan su, wato fararen hula, wannan harin ya ritsa da su. Sai dai gwamnatin ta ce ba gaskiya ba ne ba, wannan abu ne kawai domin a rikita al'ummar ƙasa da kuma sare musu gwiwa akan goyon bayan da suke bayarwa, musamman ma al'umma mazauna karkara. Kuma jami'an tsaron sun ƙara kira ga cewa ya kamata al'ummar karkara su guji sauraron irin wannan rahoton nan, haka zalika su ci gaba da bibiyar jami'an tsaro da kuma wasu kafafe na cikin gida domin tabbatar da labarai na gaskiya. Saboda haka yana da kyau su nisanti wannan abubuwan. Kamar yadda aka bayyana dai, a ranar jiya Litinin jami'an tsaron suka samu bayanan sirri na yanda wannan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka samu nasarar shigowa cikin wannan ƙauye wanda yake jihar ta Tillaberi, inda jami'an tsaron suka yi amfani da wannan damar daga bisani, wato da sanyin safiya, suka tada jirage daga jihar Tillaberi, wato babban birni na Tillaberi, inda aka tada jiragen daga bisani kuma ba zato ba tsammani sai aka game akwata uku, wato sun ga ruwan wuta ko kuma sun ga yadda ake barin wuta, abin da suka saba gani a cikin fina-finai yau sun gani da idansu. Kuma wannan yana tabbatar da cewa jami'an tsaro ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba duk lokacin da suka ga wasu mutane suna ƙetare gona da wato suna ƙetare iyaka a wajen abubuwa wanda suka shafi na tsaro da kuma kawo tangarɗa ga zaman lafiya da kuma tayar da tarzoma a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaron ba su yi wani cikakken ƙarin bayani ba, sun dai tabbatar da cewa sun kai wannan hari ne ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma sun tabbatar da cewa sun samu nasara a wato a duk inda aka hara harin da aka wato inda harin su aka wato inda aka halba harsashe ko kuma inda aka harba ruwan wuta, an tabbatar da cewa harin ya sauka daidai inda aka aika shi, ba wani kuskure da aka yi. Kuma jami'an tsaron sun tabbatar da cewa wannan ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai, suna da cikakken bayanai da hujjoji akan hakan, kuma babu wani kuskure da hakan da aka yi akan wannan al'amari. Kasantuwar dokoki na YouTube dai za mu ci gaba da baku haƙuri wajen kasa ɗora muku bidiyo da kuma hotuna na yanda al'amarin ya wakana dalla-dalla, saboda haka muna ba masu bibiyan mu haƙuri. Sai kuma cikakkun bayanai, akwai kalmomin da muke sakayawa domin guje ma dakatarwa ko kuma fuskantar hukunci daga kafar yada labarai ta YouTube. Za mu iya cewa dai wannan mutane masu ɗauke da makamai ana gab da ganin ƙarshen su, kuma yanda jami'an tsaron suka lashe takobin ganin bayan su tun kwanakin da suka gabata, to a halin yanzu aiki ya kusan kammaluwa, domin duk lokacin da jami'an tsaron suka yi makamancin wannan aikin ana samun sauƙi ƙwarai da gaske, musamman ma yanda a halin yanzu harkar ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar raguwa ce take ba karuwa ba. Kuma an tabbatar da cewa makamantan wannan abubuwa zai ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma zai sanya duk wasu wanda suke da hannu a harkokin wannan na rashin na Samar da tarzoma ko kuma rashin zaman lafiya a ƙasar jamhuriyar Nijar, to za su ja baya, kuma duk wasu wanda suke bayar da goyon baya, musamman ma al'umma mazauna karkara, to za su shiga taitayinsu idan suka ga abin da ya faru da wannan ƙauye, domin ko ba komai wannan abu ya shiga cikin tarihi, wato 'yan ta'adda ko kuma mutane masu ɗauke da makamai sun zo sun samu mafaka a cikin garin su. Kenan wannan abun kumya ne, musamman ma a halin dole ne mu jinjina ma jami'an tsaro, musamman ma FDS namu na ƙasar jamhuriyar Nijar, bisa irin ƙoƙarin da suke lokaci bayan lokaci, wato ba dare ba rana, wajen tabbatar da ƙasar mu ta fita daga cikin duk irin wata barazana ta harkokin da suka shafi rashin tsaro a cikin ta. Kuma wannan abu dole ne 'yan Nijar, musamman ma mu masu amfani da kafofin yada labarai, mu ringa yada wannan labarai kamar yadda ya zama dole mu sanar da al'ummar mu abubuwan da yake wakana a cikin ƙasar mu. Kuma za ku iya bayar da taku gudunmawar wajen partage na wannan bidiyo ga sauran 'yan uwanku. Kamar yadda bayanai ya tabbatar mana dai, babu wani hannu na jami'an tsaron ƙasa, duk jami'an tsaron sama ne suka gudanar da wannan aiki. Hakan ya sanya har zuwa yanzu babu adadin na abubuwan da aka hallaka ko kuma sakamako na irin kayayyakin da aka kona a wannan wuri. Amma dai kamar yadda shirin gani da ido sun tabbatar mana da cewa motoci da babura wanda mutanen masu ɗauke da makamai suke amfani da su, ba shakka sun ci da wuta. Kuma haka zalika akwai mutane da dama wanda suke sama wannan abubuwan hawa, abubuwan wato ababen hawan, da kuma wanda suke zagaye-zagaye a cikin garin, ba shakka an ga bayan su a wannan hari na jami'an tsaro. Daga ƙarshe muna tunatar da ku kan cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa za mu buɗe muku group na musamman wanda za mu ringa tura muku makamantan irin wannan bidiyoyi, wato irin bidiyon da ba za mu iya ɗora su a réseaux sociaux ba, za mu ringa tura muku su a cikin group. Da zarar mun buɗe za mu sanar da ku, za mu ba ku lamba ku ko kuma mu ajiye muku link ɗin group ɗin a cikin commentaire domin ganin yadda abubuwan suke wakana dalla-dalla.